Alaikum salam.
Yawa, honorable, ina fatan dai an zo daidai yanzu.
Lahiya lau ne.
To, madalla. Kana ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki na yankin Tasawa, kuma waɗanda suke ta iya faɗi ka tashin kare talaka, kuma ga abin da majalisa ta kasance jiya, kuma mun yi irin bayananka. Me za ka ƙara ce ma talaka game da wannan?
Eh, na farko dai muna yi wa Allah godiya da kuma ya gwada mu wannan ranar kamar da muka sha ganin ranakun tsawon shekara 6. Dama shi zaman majalisa yana da rukuni kishi biyu. Ga 'yan mouvance, ga 'yan opposition. Da Hausa ina ni ga masu rinjaye, ga masu adawa. To, kamar yadda nake faɗi, wannan kalmar da aka sa aka ce adawa. Ita adawa tana nihin ƙiyayya ko da Hausa aka mata wata fasara. To mu ko ba masu ɗan adawa, ga masu sa hattara ga abin da ke wakana ga ƙasa. Don idan ba mu, to gwamnati da in za ta ba talaka abin da sai haka.
Na'am.
Ka shi bayanai na. Mun ce ba wai muna ƙyamar horon shi ba ne. Ɗa daidai na ƙwarai na yana ƙaunar uwarsa.
Ƙwarai.
Amma matsalar me ake fuskanta saboda makirci da ke ga Turawan yamma, musamman ita uwar tamu faranshi. Cewar dai wannan 'yan tawayen duk faɗin Nijar kamar gwamnan jihar Tasawa ne. Da shi da jami'an tsaron shi da sarakin shi da masu garin, ai mun san bakin faɗin Tasawa.
Ƙwarai.
Masu tada kai bana aka tarbe su ba su kai yawan mutum 10,000 ba, duk inda a tattare su na faɗin Nijar gaba ɗaya. Muna da soji 30,000. Su dai ba gidan ƙasa ba ne suka shiga. In wani daji na yi kwardona sa an san inda suke, me ke sa ba iya kare su ba? Ita kuma wurin ta kawo manyan jirage da ita da Amurka suna nan a airport din, ina nihi hilin jirgin Yamai. Kuma duk saya suna tada su. Kai shin da Allah da Annabi, wane ne wa'anda ke tada kai banan akasari ba daga birni wanda suke shiga daji, mutanen karkara ne daji aka horar wa ba su drone wanda za a riƙa tashi suna kallon inda soja suke.
Ƙwarai.
Shin saniya yanzu ko maka ba ta kai mutum ba ta sai muka bindigar yaƙi ba. Duk inda ka sani yau kenan akwai munahucin Turawa ta ina ne yanzu na in ka taho daga rogo tsarbe ka za a yi wurin boda duwan ya ƙwace maka, in kai race da injina da mai bika a ƙwace maka. To ta ina ne wannan makamin ke zuwa ba a san shi ba, ba a san masu kashi ba, suwa ke ba su shi.
Kenan wannan ne ya sa muku
Akwai tsaya, akwai ma'aikata ta kera bindigogi a Nijar?
Babu.
Akwai ta a Najeriya?
Babu.
Miye ne aka kawo? Kenan son zuciya na shugabanninmu su ne suke so su hallaka kasa ko dan su dawoma bisa kan karagan mulki. Mu abin da ke yaunin mu ba muna yi ba ne don mu cutar mu wani ko mu ɓata sunan wani. Muna yi da cewar rana gobe Allah zai tambaye mu da cewar mu fa wakilan talaka ne. Ita majalisa ita Allah ɗora ma yaunin komi ana talaka. Kuma ita take tutiyar ta talaka suka kai mu nan. To in ko talakan Nijar na faɗi cikin kishi 1000 ba 100 ba, ba ka samu mutum 50 mai son sojan horon shi. In ka ga mai son zaman sojin horon shi, to na tare da wato siyasa ce ta yaƙin ka. Mai gidana na son abu, in bi abin da yake so, mai ba dan son zuciyar shi ba. Tunda ai ko sakare aka sa an wannan yaƙin da ake akwai hannun ƙasashen duniya cikin shi. Kuma sun zo sun yi dokoki wanda suka ɗauki shugabanninmu kamar dabbobi, wanda su in suka yi laihin yaƙi ba a kai su a kotun, kuma a ɗauki shugabanninmu da manyan sojamu. Yanzu wata ƙungiya ce ta mai fafutuka mai kare haƙƙin ɗan adam ta duniya wadda ta taɓa ciya wa'annan 'yan ta'addan masu zuwa toye ƙauya da lakunna a kai su a kotun duniya a hukunta su? Amma yau in gwamnati ta ɗauki mataki sai a je a ce a kai kotu, ka yi laihin yaƙi, ka kashe mutane. To kaga duk wannan ababen da Turawa suka tsara, su suka ƙirƙira ƙungiyar don saboda su sun mance da Allah, sun dogaro da Turawa, su ne cin su ne shan su ba Allah ba. Wata kariya ce abin aikin banza ce akan shugaban ƙasa, kai ma ka gani ga yanar gizo ya je Turkiya ya kuma na kiɗin jirage na yaƙi da motocin yaƙi na silke. Yo kuma in an so nan kayan yaƙin ta wace hanya ce kuma za ta kawo sojan horon shi tsare mu?
Na'am.
Ina da buƙata ni shugaban ƙasa ne ku je ku hora mana yaƙin zamani. Eh?
Kuma mun ba da misali, muka ce musu hin Afghanistan nan, tun lokacin da aka ce Osama ya sa an kai hari Amerika, suka shiga da hitar wasu daga Afghanistan, ba su kai kwana 10 Taliban ta kare. Yau dumi suke zaman shekarun suke ba su kare da Taliban ba.
Gaskiya.
An wasu ta'addanci da zuwan su Iraki da suka yi, mi suka yi ba su kare da ta'addanci ba? Zuwan su Libya wa haba kai ma hankali ya riƙa ɗauka. Shine muka ce ba wai zuwan tura ba ne. Yanzu mu ce duk Total ta bar Nijar, yanzu wani ɗan Nijar ta bi horon shi ta yanke huɗa da Nijar? Ɗan Nijar nawa ke horon shi? A'a, ci da ceto ake gudu. Ko dama ana yin shi. Kyamar da ɗan Nijar ke mahoran shi ita ce cewar ita horon shin nan shekara da shekaru take da irin kamfuna irin su Somaïr, irin su Cominak, irin su Sonichar, wanda ci gaba ta kama 'yan Nijar da hutan da Iranium kiɗin da suke da central na huta wanda suke rayuwa da shi. Mu ga mu ba mu da hanyar kirki, ita kanta inda ake tono Iranium kiɗin daga garin Tawa har zuwa Arlit baka da kwancin hankali in ka hau. Hanyar da ake kawo shi a kai shi bakin a kai shi Benin a sa shi jirgi a kai hanyar da ake kaiwa. Kaga kenan shi da ake gani, in dai da gaske sun zo kama mu, in dai da gaske tare muke da su, to wannan yaƙi nawa suke kare a cikin wata guda? Ba cikin in sun so tada ta yau da nake ma zance ranar Asabar da sahe zuwa ƙarfe 2 suna ƙara duk abin da ke cikin Sahara nan, kowane iri ne. Ɗaya kenan. Abin tsoro, sun zo ceto Mali, suka zo suka raba Mali biyu, dan Mali bai sai zo ce nan Mali ce ba, kuma sojin Mali ba a isa a bar shi huce can ba. Ceto ne. To ka rubuta ka aje, in gema dan wanka kama da huta, to shafa mana ka ruwa kuma.
Dan haka kenan kuma kuna shakku yadda ta kasance Mali ta faru a nan Nijar kenan.
Shakku ko yanzu ba wannan kin ɗin, akwai inda police bai sai tambayi wata kabila ba kart. Ko yanzu ko akwai yan gata, akwai wanda ba yan gata ba.
Na'am.
To in suka yi ƙarfi ko ina za a?
Akwai matsala.
Yawwa, ɗaya kenan. Na biyu, in tabbatar muka da cewar shi nasara in aljani aka ce ya kama ka, to kai nemi malamai su raba ka da shi. Gudda da shi, in ya zauna ga jikin naka ma aminin ka ne, to lalle zai cutar maka gobe, ko ya hana ka addinin ka, ko ya hana ka sallah, ko hana ka da iyalinka, ko ya sayar da kai, a raba ku. To shine in na ma tarihi shi ai dan an ba mu mintuttuka kaɗan, wa ka Hissène Habré a Chad, su suka kawo shi Faransai, kuma su suka kore shi da rana suka kawo Debi. Yanzu kai in hankalinka na ɗauka, lokacin da aka ce an kasa Debi shekaran jiya shekara guda, yan tawan da suka zo suka kashe shugaban ƙasa mayaƙi irin wannan, in har da gaske ne yan tawan suka kashe shi, da yau in jama'a hannunsu take. Daga da aka kashe zuwa yau an ƙara yaƙi? Saboda ya ɗauko hanyoyi wanda ba su ba, su ma da suka su kwaɗo ke kiro ruwa kuma ruwa ya ci shi. Kwaɗo ke kiro ruwa kuma ruwa ya ci kwaɗan.
Na'am.
To ita ce su suka yi gwamnatin Zaire Mobutu, su suka kore Mobutu, su suka yi Blaise Compaoré, kuma su suka kori Blaise. Su suka yi Kadafi ya kashe wancan shugaban na farko, kuma su suka kori Kadafi. Kenan duk wanda ke murna ya kasu, in Allah da yan tere ne suke ma, ko yau kasuwa ce, ciniki ne, in na je garkuwa ana saida mana abu $100, gobe in Adam na Zamzam ya ce zai saida min $70, wurin Adam zani.
Na'am.
Wannan ai sun sani, sai dai son zuciya da son zama bisa karagar mulki. Sai a mance da Allah dan a zo a yi mulkin mutane ba bisa ka'ida ba. Amma 'yan majalisar Nijar, magana ta ta ƙarshe, saboda ba su je dan talaka ba. Shi ko kundin tsarin mulki ya ce daga inda ka shiga majalisa babu zancen kai ɗan kaza ɗan kaza ne, ka wakilci Nijar gaba ɗaya. Kenan da abin da zai ci kuma ba su ɗauka ba da sunan ra'ayin ƙasa, tunda da referendum aka yi Nijar, sai 'yan adawa wani abin sun ɗauki 99%. Duk ɗan Nijar da ka sani talaka, in dubte ce ya yi dan talaka, ƙarya yake. Kowane dubte ne ya yi dan ra'ayin shi ko dan ra'ayin mai gidan shi, amma talakan Nijar da na ciki da na waje ba mai ra'ayin turawan horon shi. Kuma don haka mu kaga mu 31 muke, ba mu abin da za mu yi. Ita maganar majalisa ba kokowa ba ce ba. Inda focus ne ko judo, sai mu ce su hiddo na su ma muna da Soumana Sanda yana da ceinture noire, muna da hama yana ceinture noire, cikin mu ma akwai mai ceinture noire. Ba faɗa ba ne ko a ce ayi kwamba ko To tun da ko zaɓe ne, ita majalisa ai zancen zaɓe ne. In sun kada ba da zami.
Kwarai. To ba yi honorable, mun gode.
To.
Daga cikin waɗanda suka fi ɗaukar hankali akwai arin gizo a wato ba da kwangiloli a ofishin ministan na cikin gida, inda aka gina salongo a sefa miliyan 40 da sauransu. Daga Maradi ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Kotun da ake kira Cour des Comptes ce ta fitar da rahotonta na shekara-shekara da a ciki ta bankaɗo ba da kaloli da dama a wasu ma'aikatu da kamfanonin gwamnati. Rahoton ya fara da yin bayani ne kan yadda jam'iyyun siyasar ƙasar suka ƙi miƙa mata rahotanninsu na zaɓukan da suka gabata. Inda rahoton ya ce jam'iyyun siyasa huɗu kawai daga cikin 113 ne suka gabatar da nasu. Ta haka ne kuma rahoton ya ambato wasu fitattun 'yan siyasa da suka ƙi bayyana kadarorinsu kafin su hau kujerun mulki. Ta haka kuma shugaban kotun Profesa Narai ya bayyana wasu bayanan wanda rahoton ya kumsa, yana cewa:
Au titre du contrôle des opérations de l'État, la Cour a constaté
Ya ce kan abin da ya shafi bincike da sa ido kan al'amuran kuɗin gwamnati, kotun ta gano rashin kyan aiki a ɓangaren da ya shafi masu ajiyar kuɗi na gwamnati, abin da ya haifar da gibi tsakanin abin da ke shiga da abin da ke hita na shekaru masu bin juna, gazawa wajen ƙirƙirar asusun tafiyar da ma'aikatu, rashin takardun shaida, rashin sa hannu na mai sa ido kan yadda ake ba da kwangiloli, rashin mutunta ƙa'idojin ba da kwangiloli da sauransu. Daga cikin badakalolin da suka ɗauki hankalin jama'a sun hada da na ofishin ministan kiwon lahiya, inda aka sai katifa ko matala ɗaya a sefa jika 416, kwatankwacin naira 400,000. Ta haka kuma rahoton ya ce ya gano wani a ringizo da aka yi wajen ba da kwangilolin gina rijiyoyin murtsatse guda 27 a cikin jihar Tawa na kimanin sefa biliyan 13 a cikin wani shiri na G5 Sahel. Salwanta ko batan dabon kimanin sefa biliyan 1 da miliyan 849 a hukumar da ke sa ido wajen ba da kwangilolin gwamnati ta AMRP, abin da wasu 'yan ƙasar ke cewa ba za ta sabu ba.
Mu muna ganin ana yi muna aiki, ashe ba aiki na maza kenan gai muna ba, aljihunsu na suke ma aiki. Mantala guda yan falas jika 416, an abin da na kafe jika 10. Saboda Allah, mu muna ganin an samu na takunkumi, an ce bakin ofital duk mai shiga sai ya shiga da takunkumi. Ashe mazaje ana sayar takunkumi da guda dala 20, maza na suna sai da shi jika 6.5. Kai, Ubangiji Allah shi ma shugaban kasa ba zama albarka, dan tsakani da Allah ya yi ƙoƙari shi binciko waɗanda suka ci kuɗin ƙasa. Kana cin kuɗin ƙasa, komi mukamin ka, da an yi bincike an kare ka ta yi. Wai ka ji dushuwa dushar guda ce 40 miliyon. Shin saboda Allah, ko inda sar zaka ce gini tana wuce 40 miliyon, balle dushar? Kai, wanda duk ya zalunci ƙasar nan tamu, Allah ya sa shugaban ƙasa ya tashi da shi, a kama mu shi, a hiddo muna haƙƙin mu.
Wannan shi ke nuna cewa babu tausayi kun babu kishin ƙasa. Dan yau ƙasar Nijar da ake ɗauka tamkar wata talautacciyar ƙasa, har a samu wasu suna aikata irin wannan aiki na asha idan gwamnati ya ba su wato kwangila. Wannan rahoto na Cour des Comptes wannan ke nuna cewa dama maza sun jima suna aikata ba daidai ba, amma ina gani da iko Allah akan wannan ba sani ba sabo na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad zai ta'asiri, kuma za a hukumta dukkan wa'yansu da ke aikata ba daidai ba idan gwamnati ya ba su kwangila, saboda ko mun ga an ɗauko niyya.
A halin yanzu dai ana iya cewa hankalin 'yan ƙasar kacokam ya karkata wajen shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda shine na farko da kotun ta fara miƙawa wannan sakamakon rahoton binciken na shekarar 2021. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Niger.
To, cibiyar nazari kan zaman lafiya a